Danna subscribe domin kwankwaɗar Zuma Family. Music, comedy, movies, and many more.
To yanzu za mu tafi ga rukuninmu na tauraro, inda za mu je mu ba tauraron namu dama.
Gaskiya.
Shi ma ya nuna mana irin baiwar da Allah mishi.
Domin ya baje mana Nasa kolin. A don haka masu kallon mu, sai a gyara zama a yi kallo lafiya.
Ƙwarai da gaske. Haka.
Mu a cikin wannan shiri na Bakan Gizo, barkanmu da sake saduwa da ku a wannan ɓangare namu na taurarinmu. A yau ma shirin Bakan Gizo yana tare da wani shahararren tauraro kuma mawaki wanda za ku ji sunansa daga bakinsa. Malam, barkanmu da sake saduwa.
Barkanmu dai, sannu.
To masu kallo da sauraronmu za zo su ɗan ji wane ne kai, kuma daga ina ka fara har zuwa matsayinka a yanzu.
Na'am. Da fara dai sunana Mubarak Aliyu Magaji, wanda aka fi sani da Wiz Drabi.
Wiz Drabi.
Yes, haka. Na'am.
A ina wannan suna ya samu?
Ok, to, kamar yadda na faɗa maka dai sunan Mubarak ne. Amma family suna ce mun Mubi. Eh to, sai na using Mubi, kuma I was having a nickname Dragon. Sai na using ƙarshen Mubi, B ɗin ƙarshe, da farkon Dragon, sai na yi forming Drabi.
Drabi.
Yes, which is kuma Wiz ɗin kowa ya sani is an English word of person that have a kind of talent ko skill saka, shi ake ce ma Wiz. So I got the talent. Yeah, ina music, hip hop, R&B, ya duk ina taɓawa. So sai na using Wiz Drabi, na choosing ɗin shi as the nickname. Sunan da nake amfani da shi kenan.
Drabi.
Na'am. Haka yake.
Masha Allah. To Wiz Drabi, ko kuma in ce Muhammad Mubarak, to yaya labarin rayuwa, ta ina aka fara, ma'ana ina aka haife ka? Masu kallon mu za zo su ɗan ji.
Ok, to an haife ni a Kaciya Local Government of Kaduna State.
Nan cikin Kaduna.
Nan cikin Kaduna, Kaciya. Sai muka dawo Kaduna da zama, I think 2003. Ya, haka dai.
To ɓangaren karatu da makamantansu, yaya aka yi?
Eh, muna kai. Ana karatu. Muna kan karatu. Na yi graduate na Ashmore International School. I think na kai primary school ɗina, secondary school na yi graduate in 2014.
Duka a wurin?
Eh, a Ashmore International School. Yawwa, yanzu I'm still waiting for admission. I've been trying dai, amma still we are on it.
To wato dai yanzu an gama primary, an gama secondary, ana son za a ɗora.
Yawwara. Za mu tafi gaba.
To ta yaya aka yi ka tsinci kanka a layin masu waƙa?
To. Okay. Gaskiya I have the intention of doing it. Irin ina son abin. Kuma ina da talent ɗin da sauransu haka. Na dai ɗauke shi ne a school haka. Irin duk Friday muna yin drama haka da sauransu. So sai ake yawan sana a ɓangaren waƙa. Yawwara, ko irin a assembly haka za ga ina ba da songs haka da sauransu a assembly. To daga nan sai irin when I was in JSS2 sai na fara rubuta lyrics. Irin waƙa haka da sauransu. To lokacin ina tunanin 2009 ina JSS2. To tun lokacin na fara harkan waƙa dai.
To tun a wancan lokacin da ka fara, yaya waƙar ta wancan lokacin da kuma waƙar da muke ciki a yanzu suke?
Gaskiya akwai bambanci sosai. Akwai bambanci. Nan a wancan lokacin ma ana yi da daɗi ba daɗi dai. Still mun ƙi yin give up ɗin. Idan wani lokacin ma ina tafiya akan hanya za ga ina description da sauransu, ina rapping akan titi. So wasu sai na zama abin dariya ma akan layi.
To.
Eh, ana tunanin ko wani abun ne na daban. Still ni dai ban yi give up ba, tun ina yi ana kushewa. Yanzu alhamdulillahi idan ma aji na yi shiru kwana biyu ban yi ba, sai a kira ni a tambaye ni ya aka yi kaza kaza kaza. Saboda gaskiya akwai improvement. Akwai improvement sosai akan harkan.
To a wancan lokacin da ka fara waƙa, mai kallo da sauraro zai ji da irin wacce waƙa ka fara a yanzu?
Eh to, gaskiya hip hop, hip hop nake yi.
A wancan lokacin?
A wancan lokacin ma.
Kuma pattern ɗaya ne, rapping ne, ban da ita, ban da wani pattern. To amma yanzu ina R&B, singing da sauran, har waƙan Hausa ina ɗan taɓawa.
To.
Eh, ana yi. Yanzu gaskiya ba pattern ɗin da ba na yi. Gaskiya.
Wato ka bugi ko ina dai.
Ko ina in dai waƙa ce ina yi.
A lallai ka cika talented someone dai.
Ina gode.
To a wancan lokacin da wace waƙa ka fara? Ko za ka ɗan rera wa masu kallon mu su ji su kuma tuna kai ɗin ne?
Ok, akwai wani waƙa da na yi, da na fara na gaya maka rubuta lyrics ne lokacin 2009. So ban fara shiga studio ina voicing ba sai 2011.
2011.
Eh, 2012 kuma na yi releasing wata waƙa ta Peanut.
To.
Eh.
Peanut.
Peanut haka. To na fara da Peanut, kamar su Get Money, Omoge da sauransu a can lokacin kenan. Eh, haka ne.
So amma dukansu waɗannan ka yi su a baya ne?
Duka na yi su a baya ne.
Ma'ana waƙa a wancan lokacin da yanzu da yanda ka fara wancan, ko za ka ɗan rera wa masu kallon mu irin waƙar da ka fara?
A wancan lokacin kenan?
Eh, kamar yadda ka faɗa Peanut da ka saki.
Ok, kana son ɗan yi azin kamar miming na Peanut?
Yawwa.
Ba matsala ai. Ok, a lokacin gaskiya irin na yi dress up zan tafi school da safe. So ina kan tafiya, on my way to school, I was even late lokacin. So irin ina kan tafiya makaranta haka, mutane kowa dai su ma ana rushing kamar yadda ka sani, usually guys ana zuwa school haka da mutane dai. So irin ina hanyar zuwa makaranta ni kaɗai ne, sai na ga wata yarinya, ita ma fara ce. Na san maza akwai son fararen mata. Yawwa, ita ma tana kan hanyar tafiya school. So a lokacin ban mata magana ba. Bayan na je school sai na fara tunani, meye na yi daga tashi na bacci zuwa wannan lokacin da nake cikin aji? Sai na fara tunanin, ai bayan na tashi a bacci na yi addu'a, na shiga bayi, na yi wanka, alwala da sallah da sauransu, na fito na taho makaranta. On my way to school me ya faru? Ai na ga wata yarinya. Sai na ce to bari in rubuta waƙa akan wayannan abubuwan da ya faru a safiyar ranar da na fito daga gida zuwa makaranta. So sai na rubuta waƙa mai suna Peanut. Eh, za ka ji amshin chorus kenan. Za ka ji chorus ɗin yana magana irin, sorry, lokacin ina group ɗin da ake kira Swag City. Yawwa, so farkon waƙan na introducing ɗin group ɗinmu ne. Sai na fara da irin chorus haka after introduction, irin "If I say I go buy peanut, everybody go say dem go chop. If I say I go dance kerewa, some people go say dem go join. If I say I wan make money, many people go tell me amen. Oya dance kerewa, baby dance kere, dance kere, dance kerewa, sai kin taka, juya, juya baby juya, sai kin juya." Dan sai na yi verse, first verse. Eh, akan ita yarinyan kenan. Nake cewa ranar zan je makaranta sai na gano mai jar fata, baby zo ki ban fahimta, sunana ne Baban Binta, baby taka ce mini enter, kai domin na sha Fanta. Ranar na sanya suwaita, na tsaya gefar wata mota, na jiyo sauti ta alanta, na juya na ga wata mota, ni ko na matsa tafiyarta, ma'ana in ce mata enter, sai ga wata wai ita Esther, yarinya kar ki fusata, kai domin bana sata, ni ne yaron babata, something like that. Ka sani dan mama ne. Yawwa, to haka ne haka yake.
A lallai masu kallo kam yau sun gan ka ido da ido kuma sun tabbatar wa kansu cewar kai ka rera waƙa. To shin mai kallo zai so ya ji, shin menene ya daɗa sa ka har ka ji cewar eh lallai waƙa ka ɗauke ta a zaman sana'a?
Gaskiya saboda ina da talent ɗin, kuma ban san talent ɗin ya tafi for granted haka in yadda shi haka nan. Eh, yawwara, gaskiya ya kamata a ce idan mutum ya gane yana da talent sai ya kai hankalin shi wurin. Kuma no matter what, don't try to give up, just try and increase your level.
From an underground artist za ka iya kaiwa level ɗin da kai kanka you have never expect to be there. Yawwara, to abin kawai da ya yi ƙara jan ra'ayi na kenan ga waƙa. Sai kuma sauran mawaƙan da muke gani da sauransu dai haka, kowa a rayuwa abin da yake so ya making, how to make it. To ni kuma ina da talent ɗin da yes, insha Allah I can make it through music. Sai na ce to bari in ci gaba dai da haka da haka ɗin.
To jama'a masu kallon mu, barkanmu da dawa daga wannan rukuni namu na tauraro.
Haka yake.
Sai mu ce an gaida tauraro.
Ƙwarai da gaske. Kuma muna fata an amfana daga irin abin da aka ji a wurin tauraron namu.
Danna subscribe domin kwankwaɗar Zuma Family. Music, comedy, movies, and many more.